الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 23 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 17 ga watan 7 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 671 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jima da sauraronmu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin manufofin da awarsa. Allah idan nufin malam shige mana gaba, ya ka Allah shige mana gaba kuma ya sa mu kare lafiya. Muna cin kitabu zakati. Jiya mun kwana babu man anfaqa, babu ma anfaqal abdu min mali sayyidihi min ghairi idnihi. Mun karanta hadisi ɗaya na biyu a cikin wannan hadisi mun karanta cewa Abu Hurairah rawaito daga manzon Allah cewa kada wata mace ta sake ta azumi alhalin mijinta na gari sai da izininsa, sannan kar ta ba wani izini ya shigo gidansa yana nan in ba da izininsa ba. Sannan ya ce kuma duk abin da ta ciyar cikin dukiyar shi ɗin nan za a raba masa lada gida biyu, yana da lada, ita ma tana da lada. To nan muka tsaya muka yi sharhohi akan wannan hadisi ɗin da makaranta a jiya ɗin insha Allah ta'ala. Kamar da muka ji cewa wannan hadisi yana ƙarfafa abubuwa da yawa. Na farko, yana ƙarfafa haƙoƙin auratayya, cewa miji yana da wani iko mai ƙarfi wanda yake mata ya kamata ta kula da wannan haƙoƙi ɗin. Rashin kula da haƙoƙin yana iya haifar da ko dai rashin zaman lafiya a gidan, ko kuma ma auren ya mutu da dai sauran abubuwa, kuma in bai mutu wata ringa cin duka haka kurin. Ina fatan fahimta. Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, kamar da Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin da isnadi ingantacce, ya ruwaito cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ya ce muna zaune a wajen, sai ta ce ya manzon Allah, mijina Safwan bin Mu'attil ya kasance idan na tashi ina sallah sai mun duka, sannan idan na ɗauki azumi ya karya azumin, sannan gashi baya sallah asuba a jam'i, sai rana ta fito ram sannan ya tashi sallah asuba. To kaga ai wannan kai ne malami fatawa, me zaka ce? Ka ce ba shi da imani. Don mace ta yi sallah kai mata duka, tana azumi ka karya mata, sannan ga ka baka sallar jam'i sai rana ta fito, kawai irin mutum banza ne. Kun fahimta? Ka san mata sun iya kai ƙara malam. In ita kaɗai za ka saurara, in ta maka wata shimfiɗa, kai alƙali sai ka rubuta, kai mai hukunci, iyaka daga baka zo kana da na sani.
Da haka a shari'a annabi ke cewa sai na Ali, kada ka yi hukunci tsakanin mutum biyu ɗaya baya nan, dole sai sun zama duka suna nan. Da haka don da ya kawo maka kes kaza kaza kaza, sai ka datse shi cewa to bari a kira ɗayan. Wani tun daga nan zai nuna maka bai da gaskiya. Eh wallahi ni ina sauri, dama zan kai kaza, dama kaza da kaza. A bari ya zo mana, a shikenan na ba, amma dai ban maganas. Kaga akwai mene? Akwai matsala kenan wajen kes ɗin, ko ba haka ba? To mutane suna irin wannan abin, don zai kawo maka ƙara, zai kawo maka fejin da yake ganin shi ke da gaskiya, ko kuma ɗora ka akan kawai tun da ya iya magana kawai da ka tashi za ka hau kanka ba shi gaskiya ne. Annabi ya ce Aliyu, kada ka kuskura kai wa kai hukunci tsakanin mutum biyu ɗaya bai nan, a kawo maka magana ɗaya ka hukunta a halin abin ya shafi wani, sai ka ji ta bakinsu gaba ɗaya. Kun ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, san da ya irin wannan hukuncin a cikin Ƙur'ani da Allah ba mu labari, sai da Allah ya tsawatar da shi, saboda ƙara aka kawo mashi, mutum ɗaya kawo ƙara, kuma ƙarar tana da alaƙa da wani. Annabi Dawud sai ya fara hukunci, ya fara judgment. Laqad zalamaka bi su'alin na'ajatika ila na'ajihi wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi' al hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Zuwa dai ƙarshen abin da Annabi Dawud da ƙara aka kawo masa cewa wanne ya zo ce ya da'awa, wai yana da raƙum, yana da saniya guda ɗaya, ɗan uwan shi na da saniya 99, wai sai mai 99 ke matsawa mai guda ɗaya nan ya bashi shi haɗa ya zama 100, shi kuma ya zauna bai da ko ɗaya. Ba irin ƙaran wannan matar ba kenan? Dan Allah in baka me zaka ce shi ko na irin azzalimi ne wannan ko? To wannan emotion ɗin nan tausayin talaka da menene ko mara ƙarfi sai ya kama Annabi Dawud. Annabi Dawud sai ya ce laqad zalamaka bi su'al na ajatika ila na aji, ai ko ya zalunce ka da ma ya tambaye ka ka bashi naka taka saniyar. Ina fatan fahimta. Da haka sai Allah ce a Annabi Dawud ba haka ake yi ba. Ina fatan fahimta. Allah ce mun jarabci Annabi Dawud akan wannan abin, shine sai daga baya ya tuba ya koma ga Allah madaukakin sarki, fastaghfar rabbahu wa anab. Sai Allah ce mun fa mun sanya ka ka zama khalifa ne a bayan ƙasa, ba kai hukunci da emotion ko kuma da abin nan ba. Da haka duk sanda za ka yi magana, za ka yi huku, za a kawo maka ƙaran mutum biyu, za su kawo maka zance, to kada mutum ɗaya kawo, kakka yi kowaye shi. Shi sa Allah cin sautin sai fata in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. A wajen hukunci ba maganar talaka ko mene ko mai kuɗi, kawai gaskiya ce ake ɗauka abu kowa ta kama. Wani talakan shine azzalumin, ina fatan fahimta. Wani lokacin mai kuɗin shine azzalimi, abin nisa aka farka saboda sun fi ƙarfin, suke da ƙarfin zalunci, yasa ake da an faɗa sai mutane su gazgata. Allah shi kyauta. Akwai wata ɗabi'a da Malam Albani ya nuna mana, ya koyar da mu, ina fata kun fahimta, shine idan ka kawo Malam Albani zance da ya shafi wani, to wallahi tallahi ka jira, ko dai a lokacin ko gobe ko jibi ko nan da wata uku sai ka ji ka. Ina fatan fahimta. Sai ya kira ka ya ce ga wani ka ce kaza, maimaita. To don haka da gaskiyar ka ma kana tsoron ka je ka kai mai magana wani. Da da yawa za su aikata da wannan sun zauna lafiya a rayuwa. Ni na san wanda aka yi haka da shi, ina fatan fahimta. Ya je ga Malam Albani kaza da kaza da kaza da kaza kaza. Malam ce wallahi almusta'an, kaman ya ban magana, kaman ya ji, ashe bai ji ba. Rannan kawai sai ya ce wannan din ya zo da shi da wani abokin shi zo. Suna zuwa sai ga wanda aka kai maganar shi a wajen kuma. To ɗayan daga nan ya sha jinin jikin shi, to lalle fa za a yi ƙura kenan. Ina fatan fahimta. Nan aka zauna fa an mala ya ce to kai eh maimaita abin da ka faɗa akan wannan.
Shi wancan ɗin ya maimaita yadda ya faɗa, ya ƙara maimaitawa. To sannan ne sai malam ya fahimci to akwai ƙanshin gaskiya a maganar. To kuma sai dai daidaita al'amarin cewa to ga dalilin da ya haɗa shi da wani ɗin nan, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Sai kuma ce to amma kai malam, kada wannan ƙuran da muka yi maka gobe ka ga wani abu zai cutar da mu ka ce ba za ka zo ka faɗa ba. Ina fatan fahimta. Kuma ya ce ya yi godiya da Allah da ya sa a cikin ɗalibansa akwai irin wannan mutumi ɗin. To amma duk da haka wannan mutumin ɗin ya taɓa ganin wata ɓannan kuma saboda wancan ƙuran kuma ya kasa faɗa. To mala, ai ƙura ba daɗi mala. To amma dai za ka zauna lafiya. Wallahi don da ke shugaban jama'a, in dai kana ƙura mutane za ka zauna lafiya, amma baka ka zauna lafiya ba. Professor Abrafiu, former director na makarantar, haka ya ce ma a nan gaba ana gina masallacin ne, ya ce malam, kullum gulmaka da ake kawo min ta yawa, ce da zan ɗauki ɗaya daga cikin gulman nan ko gaisa ba za mu iya yi ba. Professor Abrafiu yana nan da ran zai ji watakila ko kai mashi. Na ce to barin baka formula da Malam Albani yake yi. Don da ya zo ce maka Malam Dauda ya ce kaza ko kaza, zaunar da shi sai ka kira ni. In kai haka to za ka huta da wannan gulmamakin. Ina fatan fahimta. Laitahu fa'al. Da ya haka da ya huta, da ya zauna da wasu matsalolin, da ya huta a haɗa shi da wannan, haɗa shi da wannan. Jama'a kuma ci abun ko? Da haka alƙalai, malamai da ake kawo ƙararrakin mutane, wane ne da wane ne, ko kai baba ne ka aurar da ƴarka sai zo gida, eh wallahi tallahi ni wannan kaza ta zuba maka maganganu, kaka ce iye zo nan ƴar baba, iye maki kaza maki kaza, to wallahi ba za mu yadda ba. A'a, ni da wannan kukan nake ga maki share hawaye, me ya faru? Ina fatan fahimta. Wallahi tallahi shi wannan yayi kaza yayi kaza, to shikenan bar a kira shi. Ni ba sai an kira shi sai to tashi koma. Ina fatan fahimta. Tashi koma kawai shikenan. Amma dole a kira shi a wannan magana. Zo zauna faɗa ya faɗa. Kana faɗa watakila ta fa kai hannu ta mare shi, kuma ta dawo gida tana kuka. Don haka haɗa mutane guda biyar. Shi sa wannan mata ta Safwan ibn Mu'attal sai ta ce kaji kaji manzon Allah, kai wa za ga wanda baka ce bai da imani ba, baya sallar jam'i da asuba sai rana ta fito ram, in aka ɗau azumi ya karya, shi wani iri ne? Sannan kuma mene? In tana sallah ya mata duka, kaga sai ka ce bai da imani. To manzon Allah manzon rahaba ne, sannan adali ne. Nan take sai ce mene? Sai ce ina Safwan? Safwan ce gashi. To ka ji abin da matarka ta ce. Sai Safwan ce ƙwarai kuwa. Safwan ya ce amma qawla yadribuni idza sallat, cewa da ce ina duka na idan ne sallah, fa inna taqra bi surataini wa qad nahaituha, wasu surori take karantawa kuma na hana ta ta ita bari. Ina fatan fahimta. Kawai sai ta yi ta jawo to tsakani da Allah mutuna da mata ta ja Bakara ta ja Ali Imran, an cinye daren kenan gaba ɗaya, ko ba haka ba? Sannan shi ba za ta bashe bacci ba, halama tana da ƙato murya, ta tarera ƙira'a malam ta hana sakat. To ki karanta gajeru mana ki gama ki bacci, ni ma in bacci a huta. A kuma kullun sai ta yi abuge ta kuma gobe ta tashi. Wacce kaga akwai rigima cikin maganan. Na fata kuma ji abun. To ka ji amsar na farko kenan. Na biyu kuma sai ke cewa a sai faƙala sai ce lauka na suratun wahida lakafatin nasa, yake cewa da sura ɗaya ce ma ta kanta ta ishi mutane gaba ɗaya ma, amma sai ta ƙaro ta. Wa ma qawlu yufṭiruni fa innaha tantaliqu fatasum, cewa da ta yana karya mun azumi, cewa kullun sai ta kama azumi. Wa an rajulun shabun la asbiru, ya ce shi mutum ne wanda ke saurayi bai iya haƙuri daga saduwa da iyalansa, amma kullun sai ta da azumi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a wannan ranar la tasumu mar'atun illa bi idhin zawja, kada wata mata ta azumi sai in ta nemi izinin mijinta. Wa amma qawluha, faɗin cewa inni la usalli hatta tatlu ash-shamsu, cewa ni bana sallah sai rana ta fito, fa inna ahla baitin fa inna ahla baitin fa inna ahlu baitin qad urifa lana zalika, ya ce mu wasu family ne Dukanmu gidanmu haka ake, ba wanda ya iya tashi, baki mai iya tashi asuba ya sallah sai rana ta fito. Suna da dogon bacci. Ka san akan samu wasu gidaje da wasu ɗabi'u haka na daban. Ina fatan fahimta. Wasu za ka same su Allah ya jarabce da zuba ƙarya mala. Yanda ka san menene ana masu wahayin ƙarya. Wasu kuma bakin tsiya, baki. Kowa ka samu da ka san gidan rediyo akwai bakin tsiya wasu. Wasu to shi irin nasa ɗabi'a kenan, ba sa tashi sai rana ta fito. La takadu tastayqizu hatta la nakadu nastayqizu hatta tadlu ash-shamsu. Sai ce faqala annabi ce fa idza stayqazta fa salli. Ka zama exceptional duk sanda ka tashi kai sallarka. To yanzu kaga an ba da amsa, an buge bakinta, ga ta nan a tsaye a gefe kuma. To sai wanda kes kuma kenan. Amma da ta so a mai wani hukunci ne mai zafi. To yanzu ta tashi gaba ɗaya ba ta da hujja, ba ta da gaske a cikin kes ɗin. To wallahi da yawa haka kesa sai suke, sai ka bincika. Allah ya mu dace. Wannan kenan. Malam ce babu bayanin fadli man anfaqa zawjaini fi sabilillah. Wannan babun zai bayanin game da mutumin da ya ciyar da zaujaini. In an ce zaujaini, kada hankalinka tafi kan ma'aurata guda biyu. Abinda ake nufi zaujaini a nan shine jinsin dukiya guda biyu. Kana da raƙuma, kana da shanu, sai za a tafi jihadi fi sabilillah, sai ka ɗau raƙuma ka bayar, ka ɗau shanu ka ɗau shanu ka bayar, to ka ba da mene? Zaujaini kenan. Ina fatan fahimta. Kana da hatsi a rumbunka, kana da cash, za a tafi sabila, sai ka ɗiba hatsi ka bayar, ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka ba da zaujaini kenan. Ma'ana wanda ya ba da jinsi biyu wajen taimakon addinin Allah. Kullum me ake nufi kenan? Shine al-iktharu min al-infaq, yawaita ciyarwa wajen taimakawa addinin Allah din. To sai annabi ya ce wa bayanu idami manzilati, sannan babu zai bayanin kuma girman matsayi manijtama'at fihi khisalun min alkhair, a ga wanda wasu ɗabi'un alkhairi suka taru a kansa, za ga cewa wannan mutum yana da wani matsayi mai girma. Akwai wasu ɗabi'u na alkhairi, wasu halayen alkhairi, idan suka iya haɗuwa a kan mutum, to wannan mutum ya gama samun alkhairi a cikin rayuwarsa. Yawa kun fanci babin ko? Imam Muslim ke cewa qala haddathana Abu Tahir wa Harmalatu bin Yahya at-Tujibi wal lafdhu li Abi Tahir qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Humayd bin Abd الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي في الجنة: يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. قال أبو بكر الصديق: يا رسول الله، ما على أحد دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: نعم، وأرجو أن تكون منهم. إمام مسلم حدثنا أبو الطاهر، مال أبو الطاهر الزهراني بام حديثنا، وحرملة ابن يحيى التجيبي. Yace wallafzu li Abi Tahir, wannan lafazin na Abu Tahir ne. Qala, su bin suka ce haddathana Ibn Wahab, malamin Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Yunus, ya ce Yunus ibn Sa'id ya ba mu hadisi, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Humayd bin Abdurrahman, daga Humayd dan Abdurrahman, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man anfaqa zawjaini fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da dukiya, nau'in dukiya biyu, fi sabilillah, waɗan ɗaga addinin Allah. Ina fatan fahimta. To a nan malamai suka ce fi sabilillahi, a cikin sharhi malam ce ayyata saddaqu fi sabilil khairi mutlaqan. Asana aka ce ya ce da dukiya fi sabilillahi, abin da yake gazgata a urfi na shari'a shine wajen jihadi. Kun fahimta? To amma masu shari'a suka ce ai tasaddaqa fi sabilil khair mutlaqan, yayi sadaka a wasu hanyoyi na alkhairi kawai ake nufi.
Ina fatan fahimta, domin shi ma fi sabilillah aw fil jihadi kama huwa mutabadar, ko kuma ya ciyar a wajen jihadi kamar da shine abin da ke fara zuwa in an ce fi sabilillah. Wa qal qadi iyad, al qadi yake cewa qila huwa alal umum fi jami'i wujuhil khairi wa qila huwa makhsusun bil jihadi. Wasu ka ce a duk abin ɓangaren alkhairi in ka ciyar da irin wannan zaka samu wannan falala, wasu ka ce a ya keɓanci jihadi ne. Wal awwalu as-sahu, qadi iyad ke cewa magana farko ita tafi nagarta akan wannan magana din. To ana fatan insha Allahu din wanda ya ciyar ko da ba a wajen jihadi din ba, ya ciyar da dukiya kala biyu, ya ba da wannan nau'i, ya ƙara ba da wannan nau'i da wata fuska na alkhairi, ana fatan ya samu wannan falala. Jama'a kun gane ko? To yake cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da dukiya ninki guda biyu wajen daga addinin Allah ko hanya alkhairi kenan kamar da muka ji ko, nudiya fil janna, ran lahira za a kira shi shiga aljanna. Ya Abdullahi hadha khair, ya kai bawan Allah wannan abin da kai alkhairi ne, gashi zo ka tare shi. Kun fahimta? Ya Abdullahi hadha khairun, ya kai bawan Allah wannan alkhairi ne da kai aikata. Sai a ce da shi fa man kana min ahlil jihadi ko ahlil salati. To in aka jira lahira mutane kala kala ne a nan duniya, kowa da abin da Allah ke sauƙaƙe mashi. Ina fatan fahimta. Wani Allah na sauƙaƙe mashi yawan nafilfili, yawan sallah, baya gajiya. Haka ne ko ba haka ba? Za ka samu wani Allah ya sauƙaƙe mashi ya shafa'i, ya wutiri, ya ƙiyamulali, ya sunan rawatib, ya warha, ya wane ne, duka Allah ya sauƙaƙe mai wani abu. Da ya ji shi firi ma sai ya tashi ya kama sallah. Kun fahimci wani abun ko? Yawwa. Ai da ma don da bai sallah bai shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba wanda bai sallah. Amma me ake nufi? Shahararsa da wannan ibada ta sallah, ƙari akan abin da ake. To wani abin da Allah ya sauƙaƙe masa kenan. Wani kuma Allah ya sauƙaƙe masa in dai jihadi wajen ɗaga addinin Allah ne, to yana gaba gaba, yana da nishaɗi a nan wajen. Ya je yaƙin Mu'uta, ya je yaƙin wane ne, ya je jihadin waje kaza, ya je na Azerbaijan, ya je Qadisiyya, ya je Yarmouk, ya je Jisir, duk wannan abun. To shi kuma abin da Allah ya sauƙaƙe masa kenan. A babin zamani yanzu kuma sai mu ce mene? Wani kuma Allah ya sauƙaƙe masa in za a je wazin ƙasa zai ɗauki hayan motoci, shine ɗaura lasifika, duk sai 'yan agaji nan fa suna ciki. Ina fatan fahimta. 'Yan agaji ma zuwa su ba mu hannu za a je wa'azi, su tsare mana motoci, su ba mu security, duk suna cikin masu jihadi fi sabilillahi. Wani kuma irin wannan jihadin da muke da ku shine, domin wannan ma malamai sun sakin jihadi, karantarwa da koyon karatu. Har ma al-Imam Ibn Taymiyyah ɗalibin Ibn Qayyim suke cewa ai shine jihadi ne fa kowanne ma, karantarwa da koyon karatu. Kuruma Jumu'ul Fatawa nan Malam Ibn Taymiyyah za ga wannan karatun cewa karanta da karantarwa shi ma jihadi ne mafi girma kuma a ciki. Dan har Allah ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim ko la'allahum yahdharuna, ko zuwa ƙarshen dai aya. So shi ma wannan ne. To wani kuma za ga Allah sauƙaƙe mashi, shi ba ne yake ba, wani azumin nafilfili, azumin Alhamis Litinin bai wuce shi, sitta Shawwal bai wuce shi, wane ne a azumin kwanaki 13, 14, 15 baya wuce shi. Kai wani ma azumin Annabi Dawuda yake yi, yau yayi gobe ya sha. Wani kuma Allah sauƙaƙe masa wannan. So duka ko wannan ka alkhairi ne, kuma bai kamata wani rena aikin wani ba. Kun fahimci abun? Mu ne yanzu mutane idan Allah ya sauƙaƙe maka wata ƙofa ta alkhairi, sai ka rena kuma duk wanda shi kuma ba wannan ƙofa yake bi ba. Mu mutane muke haka yanzu, amma salaf ba sa yin haka. Kun tuna katin muke a Bukhari kitabu siyam, cewa an tafi aikin, an tafi jihadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu ce wasu na azumi a halin tafiya, wasu ba sa yi. Me sabi ya ce? Ya ce ba wanda ke aibata wani a cikinmu, duk da wanda suka aje sun falala, amma sai ai ku kun kiji an ce ku aje kaza da kaza, ba kwa son sunnan, ba a ce haka ba. Su kuma cewa ku ragwaye ne, ba kun kasa azumi, ba wannan maganas. Da haka akwai hanyoyi da Allah ke buɗe wani wanda Allah bai buɗe masa ba. In kan karanta tarihin malamanmu na magabata, kowane daga Allah ya buɗe masa, ba kowa Allah ke haɗa wannan alkhairin ba. Yanzu ku kamar Imamu Shekul Islam Ibn Taymiyya, Da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziya, da shi Ahmad ibn Abdul Wahhab, ai wannan Ahmad bin Hanbal, za ga suna ga cewa da Allah sauƙaƙe wasu ayyuka, ga aikin azumi, ga karatun Qur'ani, ga sallah, ga karantarwa, ga zuwa jihadi da takobi, su da Allah sauƙaƙe musu. Amma kuma sai ga Allah sauƙaƙe mai mene? Tsabagen karatu kamar Imam Malik, karantarwa da takatsar da abin nan shi kuma. Irin su Lais ibn Sa'd al-Misri, irin su Ibn Mubarak, irin su kuma ga kuɗi, irin su Ibn Khuzaima, ga ilimi karantawa kuma ga ce da dukiya. Kowa da Allah sauƙaƙe masa. Da haka babu dalilin za ka rena aikin wani na ibada da yake. Hasali in akwai hanya za ka ƙarfe sai ka mene? Sai ka ƙarfe shi akan wannan hanya din. Wannan shine addinin musulunci. Abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa ke nace ba zai yi a ce fa wai kana aiki alkhairi, ina aikin alkhairi, kuma aikin nan ka ce a musulunci ne, shi ma ce a musulunci, a ce muna faɗa juna, ce ƙarya ne. Akwai wani abu a ciki, ko ɗayan ku ba da Allah yake yi ba, ko kuma dukan ku ba Allah kuka nufa ba. Amma ba zai ana ake kuna faɗa juna ba. Ah, to yanzu misali ni na ce zan ga da'awa, ina zuwa ƙauyuka ina musuntar da maguzawa ko kuma kantar da ƙauyawa. Ina fatan fahimta. Yawa, kai kuma ka ce za ka zauna za ka ga karantar da islamiyya ne, ko ba haka ba? To me zai kawo faɗa tsakaninmu? Ai da abu ɗaya muke yi. Kai ka riƙe can, na riƙe nan wajen. Amma da kaji ana faɗa cewa ai Allah ya kiyaye, ana neman taimako, ana cinye haƙoƙin mutane da sunan ana musuntar da mutane, to gaga akwai matsala kenan. Allah sa kun fahimci karatun. Da za mu fahimci abin nan da kyau a cikin zamantakewar na musulmi, musamman institution na addinai, na addinin musulunci, da mun zauna lafiya. Wani lokacin faɗacin da ake ko wallahi son zuciya ne ke shiga, amma za ga an kalla da kyau babu dalilin faɗa ɗin. Yanzu ni ɗan salafiya ne, ba ɗan ƙungiyar izala ba ne. Kun fahimci abin? Ɗan salafiya ne, ba ɗan ƙungiyar izala ba. Me zai sa faɗa ɗan izala? Dan dalili. Idan na gaji yana ƙoƙarin naɗa lasifika zai gama bai iya ba, sai in kawo mai tsani. Za a wazin ƙasa an jima ko wazin mako, sai in zo ni ma in ba da shara, in kawo fiye wuta ni ma. Kun fahimci abin ko? To shi kuma ya gan na dasa na kira za a daura, shi ma sai kawo abinci, ya kawo kaza, zai taimaka mun. Amma sai kaga zan yi daura a matsayin ɗan salafiya, sai kaji yana cewa a'a, ai wancan ba a sani ba, ba sai da ƙungiya ba. Magana ta lalace, ba Allah aka nufa ba. Wato da a gidanka ne ake daidai ne, amma yanzu nake a matsayina independent ɗan salafiya ba daidai ba ne kenan. Kai ma da nanka kana lasifika, kana wannan aiki na addini, karantar da mutane, wa'azi da kaza kaza, sai na ce ai wannan aikin banza ne, ba a samun ilimi akan wannan, wane ne? To wallahi ba Allah aka nufa ba. Domin shi ma aikin alkhairi ne. Wa'azi lungu-lungu, a karantar da mutane, masu wa'azi, a tsawatar da su, ana musu daidai, abu ne mai kyau. Musulunci ya zo shi amru bil ma'ruf ne wa nahy anil munkar. To amma muke kawo rikici ne. Me ke haifar da wannan abin shine son zuciya. Duk inda kaga haka, Ibn Taymiyyah ce ƙarya ne, akwai matsala a wajen. Ina fatan fahimci wannan abu. Yanzu ka ji mun faya an buɗe wuta a wajen wa'azi, Malam Albani ya wasu maganganu masu zafi ka ƴan izala. Kai in kana wata izala, in kana wani gari kana izala, sai a ringa ɗaure maka kai. Waya aka yi sa malamin sunna kuma yana sukar izala da shugabannin izala. Kai a garin ku ne, baka san abin da ke faruwa a wani garin ba ne. Mu a nan Zaria wahala muka sha. Ina fatan fahimta. Wahala muka sha sosai akan wannan abun. An koro mu, an watso mana kaya, an ba mu dokar kan mu shiga wani masallaci, ka a gama waje kaza, duk an mana wannan abun. An ji an ce magar yan shi'a da mu, kuma yan izala yan uwanmu. Yan izala yan uwanmu fa, an yi haka ba kamar lasan? Har takarda tana nan, shugaba da sa hannun shugaba wani sa hannun shugaba ne, ka a sake ganin dan salafi a masallacin mu, ka a sake ganin, kai ka ji dan Allah. To ka kai da ba nan watakila garin ku ba a wannan abun. Shi yasa ka ga ba. To gaskiyar magana, idan aikin alkhairi muke nufi gaba ɗaya, wallahi sai taimakon juna za mu yi. Ku duba hadisin nan na Imam Ahmad da Imam Tirmidhi wanda annabi ke cewa, malam zauna da kyau, ina fatan kun fahimta, hadisi ne ingantacce wanda Allah ya umarci annabi Yahaya ko annabi Zakariya cikin cewa akwai abubuwa guda biyar ya kira ya wa'azi ga mutanensa. Annabi Zakariya sai dan samu nawa bai yi ba. Annabi ya ce kai marmaza fa kai wa'azin nan fa, kada fushin Allah faɗa mana gaba ɗaya.
In kai ne so kake fushin ya faɗa shi a ce an sauke annabjin shi, kai kaɗai ka ci gaba. Sai ya taimaka mai akan cewa a tashi ai wannan wa'azi, a isar da wannan sako ɗin. Annabi Shu'aibu da annabi waye, Annabi Musa, annabi Yahaya, annabi Yahaya da Musa da Yahaya sun Zakariya sun haɗu waje ɗaya ko? Annabi Yahaya da annabi ɗan Isa sun haɗa lokaci ɗaya ko? Ga Annabi Musa da Annabi Haruna, ga wannan duka taimakon juna suke. Da haka kamata mu fahimci wannan abin. Sannan ƙoƙarinka na gan cewa sai an gane wani mutum banza ne ko kuma an gane aikin banza kake. Duka wani abin da muke fa za mu koma za mu girba, za mu tada abin da muke yi fa. Za a je lahira. Kai kana ganin abin ya zama abu ne kawai na siyasa, tunda ni ƙungiya ne, in ba a yi ƙungiya ba ba a yi daidai ba, ko kuma ni ban shiga ƙungiya ba ta yi min laifi sai na lalata komai nata. Duk za ku gama maganganun ne da ayyukan na ɓata addini, ku je lahira kuma ku yi mamaki. Ba mamaki a ganka a wuta, mutane su ta mamaki cewa wani kuma kai da kake kaza ku ne yan kaza da gaba gaba kaza kaza. Ka ce to gashi karatun da kuke ba ku aiki da shi. Ina fatan ku fahimci wannan abun. Duka ƙungiyoyin da suke cin addini in ma sun kai guda 100, in dai adin za su yi hidima, to abin da ake fata shine su taimaki juna, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Allah dai sa mu dace. To kuna ji dai annabi yake cewa fa man kana min ahli jihadi a ko wa man kana min ahli salati, duk wanda ya kasance yana ga cikin ma'abota sallah. Na ce muku amma ai dole sai an yi farilla ko ziyada ake magana. Do iya min babi sala, za a kira shi shiga aljanna ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda ya kasance ma'abokin ma'abota cikin ma'abota jihadi, do iya min babil jihadi, za a kira shi ta babin jihad a shiga aljanna kenan. Wa man kana min ahli sadaqa, dole kasance cikin ma'abota sadaka, shi dai sadaka sadaka sadaka, du'iya min babi sadaka, za a kira ta babu ƙofar sadaka. Wa man kana min ahli siyami, wanda kuma yana ga cikin ma'abota azumi, du'iya min babin Rayyan, sai a kira ta ƙofar Rayyan. Qala Abubakar ne Siddiq, sai Abubakar Siddiq Allah kara masa yadda ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ma ala ahadin yud'a min tilkal abwab min darura, duk wanda aka kira shi daga wayannan ƙofofi gaba ɗaya, to wannan mutum ba shi da wata lalura kenan. Kun fahimta? Ya gama magana kenan. Wanda aka kira ta wannan ƙofofin gaba ɗaya ba shi da lalura, ya suranta zai iya wa haka kenan. Amma sai ce fa hal yud'a ahadun min tilkal abwab kulliha, ya rasulullah, to za a yi kiran mutum ɗaya ta dukkan wayannan ƙofofi? Ƴan ƙofar jihadi suna kira zo, ƴan ƙofar salat suna kira zo, ƴan ƙofar sadaka suna kira, ƴan ƙofar siyamu suna kira, malam ana kiran ka duk ta ko ina. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce na'am, ƙwarai kuwa lalle za a kira wani wasu ta wannan ƙofar duka, sai dai zaɓi ta shiga kawai, amma ko ta ina ana kiransa. Annabi ya ce wa arju an takuna min, kai kuma ina fatan kana daga cikin su. Ina fatan fahimta. Kai a wata ruwaya ma ce to ai kai Abubakar kai ma kana cikin wanda za a kira ta wannan ƙofofin gaba ɗaya. Ba maganar raja'i ba, kaɗai cewa kana ga cikin wannan. To wannan kaga wannan ba ƙaramin manƙiba ba ce da matsayi ga sai da Abubakar, Allah ƙara masa yadda. To yanzu kai ma an ka dage mai war lahira a kira ka ta ƙofa biyu ko ƙofa uku ko huɗu ko biyar, gwadon dai dagewarka, kai ma ba ka da lura kenan. Ina fata ku fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To Malik ya cewa قال حدثني عمرو الناقد والحسن الحلواني وعبد بن حميد قالوا حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح وحول السند وقال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر كلاهما عن الزهري بإسناد يونس ومعنى حديثه. Wannan mala ya sake samu hanyar hadisi ne ta wasu malamai nashi, amma da mene lafazi komai da komai irin wancan wanda ya gabata. Malaci qala haddathani Muhammad bin Rafi قال حدثنا محمد ابن عبد الله بن الزبيري قال حدثنا شيبان وحول سند وقال حدثني محمد بن حاتم واللفظ له قال حدثنا شبابة قال حدثني شيبان بن عبد الرحمن عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من أنفق زوجين في سبيل الله دعاه خزنة الجنة كل خزنة باب أي فلو هلم. فقال أبو بكر يا رسول الله ذلك الذي لا توا عليه. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إني لأرجو أن تكون منهم. Malam ya sake samu hadisin daga Muhammad ibn Rafi, daga Muhammad ibn Abdullahi ibn Zubair, daga Shaibanu, ya sake samo shi ta wata hanya ta Muhammad ibn Hatim, kuma lafazin nashi ne, daga Shababa, daga Shaibanu ibn Abdurrahman, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Abu Salama ibn Abdurrahman, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda. Qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da minsha Allah su tabbata a gare shi ya ce man anfaqa zawjaini fi sabilillah, duk wanda ya ce da nau'in dukiya guda biyu wajen daga addinin Allah, da ahu khazanatul janna, to masu gadin aljanna za su kira shi. Kullu khazanati babin, kowance wato dukkanin masu gadin kowace ƙofa, ai fulu, sai ce ai fulu, yani fulanun kenan, aka yi tarhimi kenan ko, ai wato ya fulanun, ai ɗin nan harafi ne na da'i shi ma wana da menene gashi nan bai ayi wa aya. To shine sai ce ai ya wane halumma zo nan. Faqala Abubakar, sai Abubakar ke cewa ya Rasulullahi, manzon Allah, zalika alladhi la tawa alai, wannan mutumin da za a kira kuwa wannan ya zama babu wata halaka a tare da shi kenan, la tawa ila halaka alaihi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce inni la arju an takuna minhum, ina fatan ka kasance daga cikin su. To malam, ko fa da manzon Allah bai ce kai kana cikin su an samu turwaya ba, annabi ya ce maka wannan magana ka kama morewa fa. Raja'in manzon Allah zai tafi haka nan ne? Bai tafi haka nan ba. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana bin Abi Umara qala haddathana Marwan yani al-Fazari an Yazida wa ibn Kaysana an Abi Hazim al-Ashja'i an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam man asbaha minkum al-yawma sa'ima qala Abu Bakr ana. Qala faman tabi'a minkum al-yawma janazatan qala Abu Bakr ana. Qala faman atama minkum al-yawma miskina qala Abu Bakr ana. Qala faman ada minkum al-yawma marida qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من اجتمعنا في ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. الله أكبر. ها مالك يتي حدثنا ابن أبي عمر، ابن أبي عمر شيني محمد ابن يحيى الأدني يا بام حديثي. قال حدثنا مروان، مالا مروان الفزاري بام حديثي، أن يزيد بن كيسان دغ كيسان، عن أبي حزم الأشجعي دغ أبو حزم الأشجعي، عن أبي هريرة رضي الله عنه دغ أبو هريرة الله قال مسجد قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من زن الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima, cikin ku yau waye ya tashi da azumi? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. Sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda sai ce gani ya Rasulullah. Bai san me zai biyo baya ba, aiken shi za a yi, wata fatawa za a faɗa mene dai, shi da ya san ya tashi da azumi, kuma annabi ya tambaya ba dama kuma a noke, ko ba haka ba, kuma ba ya faɗa da nufin alfahari ba ne, kamar da manzo Allah yake cewa ana sayyidu walid adama kaza da kaza, ana awwal man tashaqqu an, wannan duk ba laifi ba ne haka din. To shikenan, qala faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, cikin ku yau waye ya raka gawa, yabo ta jana'iza, ya raka ta makabarta? Qala Abubakar radiyallahu anhu ana. Sai na Bakar Allah ƙara masa da sai ce gani. Qala faman at'ama minkum al-yawma miskinan, cikin ku yau waye ya ciyar da wani miskini, wani talaka?
Qala Abubakar radiyallahu anhu ana. Abubakar dai sake cewa gani ya manzan Allah. Ɗabi'a nawa kenan? Uku kenan ko? Qala annabi ya ce faman adam minkumul marida al-yawma ma adam minkumul yawma maridan. Annabi ya ce cikin ku a yau ɗin nan waye je dubiya ya ga da wani mara lafiya? Kun fahimta? Qala Abubakar radiyallahu anhu ana. Sai na Abubakar Allah ƙara masa da ce gani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce majtamana fi mar'in illa da khala janna. Wa'annan ɗabi'u da wannan ibadu ba su taɓa haɗuwa akan wani mutum a rana ɗaya ba face sai wannan mutumin ya shiga aljanna. Yanzu Abubakar ɗan menene kenan? Na fatan fahimta. To shi Abubakar aljanna ma ta kwana kwana nawa ya samu? Kwanoni da yawa. Ina fatan fahimta. Kaga dai akwai rana da rana ɗaya, ina fatan fahimta, annabi ya zauna lissafa Abubakar fil janna, sabai suna kabbara, Umar fil janna, sai da aka rasa mutane guda nawa? Guda 10. Abubakar fil janna suka ce Allahu akbar. Wato rayuwar salaf da daɗi jama'a, wallahi ba su da baƙin ciki da junansu, ba su da hasadaha da sada, ba su da irin wannan abubuwan da muke fama da su a zamanin nan. Wasu ka gurɓata mana yin zama malam. Kun tuna isa makaranta Bukhari da ku? Annabi ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, Allah na son shi, Allah zai ba shi nasara a yaƙin da zai je. Kowa ya wayi gari yana fatan Allah sa shi za a kira. Suka yi sammako, wannan ya zo ya sama sahun gaba, wannan ya ƙara matsuwa sahun gaba, yana ɗan mimmiƙa wuya. Umar ya ce ban taɓa kwaɗayin shugabanci ba sai ranar. Na zo ina ɗan mimmiƙa wuya ko za a ce ya Umar. Ina fatan ba to dan Allah kai in ba ɗan gidan Audu tsallen tsiya ba ne ka koma baya baya? Za a yi wani alheri ku ji ba Allah yana son mutumin, shi ma yana son Allah, manzo Allah shi ma yana son manzo Allah, kuma Allah zai ba da nasara yaƙi. Dan Allah baka kwaɗin wannan abun ba? Yau can annabi ya ce ka ina Aliyu dan Abi Talib? Suka ce yashtaki aina, yana fama da ciwon ido Rasulullahi yana gida. Annabi ce ku je ku taho da shi. Nan da nan suka bazama. Kaga anno ina za a ba da kenan. Suna murna suka je aka taho da Aliyu dan Abi Talib. Aka zo annabi ya dubi idan shi ya kake tofa idan ya wake gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ina shehunne masu rinto? Ga makafi a garin duk wani gari akwai dan Allah ku tattofa miyau ɗin nan gani ko za su buɗe. Ina fatan fahimta. Sai kurun cewa wanda abin da annabi yake wai su ma za su yi. Ka ji munafakai maƙaryata. Kun ga shehunan nan da yan ɗariƙun nan kurin cewa wai suna son manzo Allah, amma wallahi ƙarya ne, ba san annabawa suke ba. Ina ga maka wannan magana gaskiya. In ka ga ɗan ɗariƙa yana bai san abin da ke cikin ɗariƙa ba ne, irin wannan muna ce da su ƴan gargajiya, ƴan al'ada. Su ne kuma muke magana. To su ne suke son manzan Allah da gaskiya, amma kuma suna tare da bid'a. Amma ɗan bid'a, ɗan ɗariƙa na gaske, wallahi ya fi ganin ƙimar waliyinsa akan manzo wallahi. Ina ba ta kuma wani abu. Na farko na ga ku je ku nemi bidiyon Zakzaky na akan abin nan, ku je ku duba iya cewa Aliyu ya fi wa, ya fi annabi Nuhu, ya fi annabi Adam, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa. To saurawa saurawa to ba zai faɗi wannan ba. Sai ya sha kwana ce kuma za a yi cewa ma ya fi dukkan halitta Allah. Da wannan martaba annabawa ne? Su kuma annabawa dole sai kai imani su gaba ɗaya, ba ka iya rabewa. In ka raba wanda wani to baka imani ba fa. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba rabewa. Dole ka ba su wannan kima ta su cewa su ne a'ala maratibil khalq, mafiya daraja a cikin halittu, dole ka ba su wannan daraja. Amma sai ka ce a wannan kaza da kaza, ka ji ka yanzu shi Aliyu ya daidai ka ce mai kai ya fi annabi Ibrahim. To ana a wace ayar Allah faɗa ka, wani hadisi aka faɗa? A tambayi Zakzaky a wace aya ko a wani hadisi ya kawo inda Allah faɗa ka, ya kawo hadisin, muna da hadisan. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma da muka ce wai su ne masu son ahal baiti, su ne masu son kaza da kaza, bayan su rusa ahal baiti din, Ali bin Abi Talib Allah ƙara masa yarda bai taɓa irin wannan abubuwan da mutane suke ba wallahi. To ka ɗauki yan ɗariƙun nan, su ne fa suke cewa su ma alloli ne. Ɗazu nake ganin ɗan antena an postin ɗin shi Da aka yi ko shi aka yi yana cewa shi fa bai taɓa jin tsoron wuta ba. Duka ba muna tsoron jahannama ba? Wallahi da ina tsoronta. Allah ka tsare ni ga shiga wuta. Ya tsare ku gaba ɗayan wa gaba ɗaya da shiga wuta. Amma ce shi bai tsoronta. Ina fatan fahimta, wai in ma dan ita ne ba zai bauta wa Allah ɗin ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. In dai ita ce mene? Wai ba zai bauta wa Allah ba. A cikinsu ne aka samu mene? Wanda ya zo yana bayani kan Shehu Ibrahim Inyasi ranar Maulidi Inyasi. Da bayani ya bayani ke cewa kai duk wanda ya zo na in ba Inyasi ya faɗa ba sai ya ce kai ko Annabi Muhammad ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai mai wannan magana ne har zai ce wai ana faɗin bakan magana akan manzon Allah, wai ana taɓa janabin manzon Allah. Wai in ma da Annabi Muhammad zai zo wajen maulidin, ba fa wai sauran mutanen gari ba, idan bai ce Inyasi ba, bai yabi Inyasi, bai bi Inyasi ba, ya ce wai sai sun taka wuyan manzon Allah. Sai fa da ba da cikin cewa Annabi Muhammad ya taso daga kabarin shi da ke Rauda a Madina don gane wa yake nufi. Ya ce wa za su taka wuyan manzon Allah. Kuma wannan tsinaniyar ɗariƙar suka ja baki suka yi shiru, suka yi shiru. Sai ɗan bambami, sai in an magana ce eh wannan abu ne bai kamata ba, ba su yanke mai hukuncin kisa ba kamar suka yanke Malam Lawal Turayam. Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Ina fatan fahimta. Ba a cikin su ne aka samu Aljabbar ba, wanda ringa zandama na Maimuna Ashar da Sayyidina Anas da Abu Huraira da Umar da wayan ga cikin mutuncin su, ya ringa yarba manzon Allah magana ba su ba. Cikin su aka samu Abdu Inyas. Ga Anisi na nan yana faɗin miyagun maganganu. Sun yanke mai hukuncin kisa, me suka ce game da shi? Hasali kyautar motoci suke bashi. Ina fatan fahimci wannan abin. A cikinsu ne aka samu na kanta Jawahir Ma'ani, ya ce su Shehu Inyasi shine annabinsu, su shine Annabi Muhammadin su yafi Annabi Muhammadu ma. A cikinsu aka samu Dr. Harisu Jos yana nan. Sai ta bayan gida aka ce mai daina bayyana irin wani abubuwa ɗin. Kenan su a wajensu daidai ne, amma ya daina bayyanawa. A cikinsu ne aka samu da ke cewa wallahi ba wanda, wallahi kiristoci ma aljanna su shiga su ma. A cikinsu ne aka samu wanda yake cewa wai in baka taɓa ganin Annabi Muhammadu ba, aka aje wani tsoho ya haka ko yana gani ko bai gani oho, to ga Annabi Muhammadin nan. Duk a cikinsu aka samu wannan taɓargazar. Cikinsu ne suke cewa maqamun nubuwati fil barzakh fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Wayin an je lahira, ku gane cewa ba annabi ne a gabansu ba. Wayin an je lahira, maqamun nubuwati fi barzakhi, matsayin annabi in an je lahira, fuwaiqar rasul ya ɗanɗarawa manzo. A wajensu in an ce ga annabi, ga manzo, ga wali, wanne ne sama? Sai suka ce to yanzu a fara biwa ta ƙasa, shi annabi ya ɗarama manzo. Kaga saɓanin a gida Ahlus sunna wal jama'a cewa manzanni suke sama sannan annaba. Zai ce to wali annabi ya fi manzo. Sai suka ce to shi kuma annabin wa dunal wali, bai kai wali ba. To yanzu wannan martaba annabawa ne? Me wannan ƙazantar ne har yake da bakin magana cewa wai an taɓa janibin manzan Allah? Har yana da bakin magana mai wannan abubuwan? In an ce za a fajjare tafannan nasu da suke da shi, ga yanan Jawahir Ma'ani wancan gubar gata nan. Mun aje ne don kun ga gane karatun, ba wai don ku karanta abin nan ba. Wanda ke da wannan kai ko ba a sani ba ga abin da suke yi da abin nan. To ba annabi ne a gaban su ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, amma talakawan su kamar muka ce da yawan su Allah ne a gaban su, annabi yake gaban su, su ana ɗiban su ne in ridid kawai shikenan. Ba wanda zai so ya ji an ce an gawa manzon Allah bakan magana ya ji daɗi, in dai da sauran imani a zuciyarka ko a yi manzon Allah. Amma duk abin da annabi faɗa mu Ahlus sunna wallahi mun imani da shi. In dai shi ya faɗa kuma ya tabbata hanya tirgen tirgen, qala haddasana qala akhbarana an fulani an fulani, hanya lafiyayya ingantacciya, ba mu da shakka akan wannan magana.
To su ne ake samun saboda zandaka da zindiƙanci irin wannan profesa na Abuja, Profesa Makari, wannan zindiƙin mutumin, wannan mulhidin mutumin da yake magana wai in hadisi ya saɓawa, ya taɓa janabin manzon Allah, ai watsi da shi komin ingancin shi. Ƙarya ne, babu hadisi ingantacce da yake taɓa manzon Allah, sai dai ƙara manzon Allah daraja. Yanzu wannan hadisi suke cewa wai ya taɓa mutuncin manzon Allah, cewa na Ummu Haram tana duba kan manzon Allah sai ta ga ko akwai wani abu na cuta ta cire mashi. Da suke cewa wai an taɓa janabin manzon Allah, wallahi su malamai da suke kawo shi a littafansu, mun kanta a cikin Bukhari da ko a nan wajen babul gazo fil bahari, yaƙi da aka je kun babu buka ma ba guda ɗaya ba. Me malamai suke kawo, suna kawo shi ne ma in za ku karanta, ku je ku nemi ƙasar ɗin, za ku ji mun bayan cewa kaga fihi alamun min a'lami nubuwa. A lokacin ne har ne maku sharhi cewa akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da alamu nubuwa. Misali a lokacin ko har na ce ya ake gane wani annabi ne, na ce muku wasu na cewa ta hanyar mu'ujiza, wasu na cewa ta hanyar kaza. Naka kawo muku wannan sharhi din. To malamai suna kawo wannan hadisi ne na nuna cewa manzon Allah gaskiya ne, manzon Allah annabin Allah ne da gaske. Su ta nan suke kawowa, amma su yan bida ku zai ka canza abin suka mai da shi wani waje daban. Me yasa? Saboda mafarki annabi a ɗakin Umm Haram cewa lalle na ga mutane na akan teku su jiragen ruwa za su kai, za su yaƙi, kuma Allah zai ba su nasara. Mata ta ce mene? Manzon Allah ka roƙa min Allah ya sa ina cikin su. Annabi ce kina cikin su. Ya sake bacci, ya sake mafarki, sai ya ƙara ganin mene? Ga sana a cikin jirgin za su tafi, za su yaƙi, kuma Allah zai ba su nasara. Annabi ya ce, ta ce manzo Allah ka sa ina cikin, roƙa mu Allah ina cikin su. Annabi ya ce a baki a cikin wayannan. Exactly abin da ya faru da ita da mijinta ya zama sun samu tafiya zuwa wannan yaƙi da aka yi na farko, kuma aka je aka ci nasara kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kuma a lokaci wajen bayan shekara 50 ko 60 ma da mene da rasuwar manzon Allah, abin ya faru yadda ya faɗa. Bayan an dawo ta rashin lafiya ta rasu ba ta samu ta koma can ba, aka koma aka ci nasara. Yanzu wannan bayana na mana gaskiyar annabi Allah annabin gaskiya ba ne. To inda malamai suke kawowa kenan. To amma su tun da fi qulubihim maradun sai suka canza musu, suka ce ana so a taɓa janabin manzon Allah ne, amma ba wai wannan ne damuwarsu ba. Shine Jawahirul Ma'ani da Malam Lawan Turami ke karantawa, shine matsalarsu. Da tona masa asiri da ake, sun fito a basu ninke mutane, su sa su a shirka, su sa su a bid'a, sa su a dalili kenan kawai. To na fatan kun ci wannan abun. Allah shi kyauta. Jama'a kun gane ko? Annabi ke cewa to kun ga manzon Allah haka ne ko? Ina muka kwana ne? Man asba minkum yawma, yau ce majtamana fimrin illa da khal janna ko? Ba za su taɓa haɗuwa a cikin wani mutum face sai ya shiga aljanna. Don haka Abubakar Siddiq Allah ƙara masa yadda yana ga cikin mutanen da suka samu aljanna ta fage-fage daban. Kamar da ce muku annabi ya tara mutane yana gaya masu wani aljanna wani, sai da aka lissafa mutum 10 annabi ce din aljanna ne. Kuma sahabbai suka yi kabbara suka yi murna. Ba wanda ya ce shi to ni ma fa, ni ma na taɓa nawa ƙoƙarin, ni ban ji an kira sunana ba. Ballar za ta zo kai ma. Kun fahimta? Haka annabi du Bilal ya ce Bilal kai ma dan aljanna ne, na ji sawunka a gaba gaba a cikin aljanna. Haka du manzo ya ce na Khadija ya aljanna ce. To idan ka ce baka yarda da cewa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Sa'idu, Zaidu, Abraman yan aljanna ba ne, amma kuma kada an ce na Khadija aljanna ce, abin da ya kawo cewa na Khadija aljanna ce shine fa ya kawo wancan su ma aljanna ne. Allah sa kuna tare da ni. The same marwaitan hadisin suka rawaito wancan, sun suka rawaito wannan, aka yi can ya zama gaskiya ne ya zama ƙarya. Ka san yan shi'a su ba su yadda akwai, saboda wawanci ma akwai wanda baya ƙirga 10. In ya ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, wai in ya ce 10 ɗin nan ai kaman yayi ba al'asharatul mashhud lahum bil janna ne ma. Da haka ba su mai da wannan maganar ba. Ina fata kuma ji wannan abun. To abin da ya kawo wancan shi kawo wannan, wajibi ne a gaskata su gaba ɗaya. Sahabbai nawa na Fatima annabi ya faɗa cewa ga falalarta, cewa shugaban aljanna. Hassan da Hussein annabi ya ce shugabannin samarin aljanna. Wane wane Allah ce annabi ya ce aljanna, wane wane shi aljanna. Shi sa Ibn Taymiyyah ke faɗa cewa li kullihim fadlun wa qadrun sadi'un lakinna mas-siddiqu minhum afdalu.
Hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ibn Taymiyyah ke ce dukkan sahabbai mu muna son su. Yace kuma ƴan uwan manzon Allah na kusa wannan har muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu dan ƙaunar da muke musu. Kuma ina faɗa yanzu, ya Allah, dan ƙaunar da muke wa ahlul baita, Allah ka biya mana buƙatunmu. To da me sai kawai ne zai ce wai baka san ahlul baiti? Kawai sai ce wai baka san iyalan manzon Allah. Shi me yana son su din? Kuka da sa baƙaƙen kaya shine son su? Da yi masu ƙarairayi shine son su kenan? Yi masu ƙarairayi da jingina masu abin da su gani ba? Allah samu dace. Wannan yana ga cikin malamai suka kawo, yana ga cikin falala ta Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Malam Abubakar Siddiq jama'a ya yi rawar gani a cikin addinin musulunci. Kun tuna mun kanta a baya sun ce Abu Talib ya zai taimaki manzon Allah kuma a ce makomar shi wuta ko? To in dai taimako ne, to haka Abubakar Siddiq ya taimaki manzon Allah ma fa shi ma. Ku a wajen ku taimako zai iya sa mutum shiga aljanna, amma ga wani taimakon kuma ba zai shiga ba. Wani irin addini kenan ake haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba sanda ya zo da addinin musulunci, ba wanda annabi ya ce ba wanda na kira zuwa ga addini face sai da ya tuntube. Wani sai ya ce sai ya shawara, wani sai ya nazari, amma Abubakar kwata-kwata a take gaskata manzon Allah. Tun daga fara magana ma cewa ya in na ce maka Allah ya aiko ni a matsayin manzo, sai ce na yadda, ba ma sauran sharhi. To abokin shi ne tun suna yara, ya san gaske shi, ya san amana shi, ya san kaza. Wanda bai wa mutane ƙarya ba ne zai wa Allah ƙarya? Shi ya yadda. Dan haka ya tashi ya rugulin ya fara wa'azi, ya musuntar da mutum nawa. Mun sha bayani a wani abu, Abraham da Usman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'ad bin, dai ka kawo cikin addinin musulunci. Duk wanda aka azabta a Maka cikin bayi, Abubakar ke ɗaukan dukiya ya siye shi, madadin ya mai da shi bawa ringa mai noma a gona, sai ya yanta shi. Har baban sai dai magana, wai kana ta kashe kuɗinka kan mutanen da kuma yantawa kake, madadin ka ƙara tattalin arzikinka. Za a yi hijira, manzon Allah to zai tafiya, waye kawo raƙuman da aka yi tafiya? Abubakar tun da ya ce zan tafi, annabi ya ce ka tsaya mana kai Abubakar, ka sani ko Allah ya sa maka abokin tafiya? To yana da fahimta, sai ya dakata. Tun daga nan sai raƙuma ya ba da kiwo a ɓoye, ana ba su abincin da za su iya doguwar tafiya. Ran da annabi ya ce to kai Abubakar fa an ce mu tafi, ya ce shi kenan asuba dama na tattali raƙuma guda biyar Rasulallah, ɗaya naka ɗaya na. Annabi ya ce a nawa za ka siyar min dai? Ina fatan fahimta. Aka yi ciniki bashi, manzo Allah shi ya ji gara haka, aka kama aka tafi. Ƴaƴan Abubakar da Asma'u da Abrahaman suke mene bibi kai malam abu ma ba lissafin yana da yawa fa. Ƙarshe sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama zai rasu, sai da ya fito ya mutane jawabi cewa dukkan mutane duk wanda ya mana wani alkhairi, annabi ce mun sakan ka mai abin da ya mana. Shi ce sai dai Abubakar, wannan sakamakon shi na wajen Allah shi kadai. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya ce ku doɗa kowace ƙofa sai ta Abubakar kawai, don an nuna matsayin sai na Abubakar, Allah ƙara masa da mun kanta wannan hadisi a nan wajen. Annabi yana sallah bai da lafiya, cewa ke ku je ku sa Abubakar ya sallah. A ba shi shawara cewa a sa wani, a sa wani, ce bai daba Abubakar zai sallah. Aka zo manzon Allah ya zo ya samu sauƙi ya shigo masallaci, Abubakar ya ji motsin manzon Allah sai koma da baya. Annabi ya ce ci gaba Abubakar, Annabi Abubakar ya dawo baya, ci gaba Abubakar ya dawo baya, annabi ya ƙara sallah, ce Abubakar me ya hana ka na ce ka ci gaba da sallah kai sallah? Ce ni dan gidan Abu Quhafa bai kamata a ce na shiga manzon Allah na ja manzon Allah sallah ba. Ina fatan fahimta. Radda manzon Allah zai rasu shine liman, yana sallah yana sallah, manzon Allah ya leko ya ga dukkan musulmi ga sanan a bayan sayyidina Abubakar. Abubakar liman, aka ce fuskar manzon Allah ta haske kamar takardar musafi. Ya farin ciki ganin haɗo su akan Abubakar Siddiq. Amma wai sai su ce wai ai wai wannan wai duk sai su kore wannan faloli na sayyidina Abubakar, sai a ɗauko na Sayyidina Ali shi kaɗai a ce shine kawai. Ina fatan fahimta. Mu duka muka ce mu ahlus sunna muna da imani duka ɓangarorin ne guda biyu.
Don haka mun fi kowa mene samun rabo kenan. Wanda suke zagin Ahlul Baiti su ne nasu ba can su ne matsiyata, da masu zagin sabai su ma matsiyata ne dukansu. Allah dai samu dace. To shine annabi ce majtamana fi mri'in illa dakhala janna, wanda biyu ba za su taru a wajen mutum ba sai ya shiga aljanna. Kuma wannan hadisin ya kanta da mu mene fa'idojin waɗannan ɗabi'u da aka lissafa. Kaga mene yin azumin nafila yana da fa'ida ƙwarai da gaske, musamman ku ɗaliban ilimi ko yautan shi yana tsabtace zuciya, yana tsarkake zuciya da ruhi. Kun fahimta ko? Yana kuma kaifafa ƙwaƙwalwa a yawaita. Taba'ul jana'iz, barka gawa makabarta, shi ma in ka ji an ce in kan in ba wani uzuri gare ka ba, to ka ji akwai falala a cikinsa. Ciyar da miskini gwargwado in Allah baka dama ka ringa ciyar da miskinai, wato ko da ba su haɗu ba haka dubiya kai mara lafiya ka ji wani bai lafiya kai kwari ka je ka gaishe shi. Wannan ɗabi'u ko da ba su haɗu a rana ɗaya a wajenka ba, to ka saba in ka ji ka ringa aikata su, din ka samu raka aikata. Mai yiwuwa wataran Allah ya maka wannan gamdakatar ɗin, ka dawo jana'iza a ce maka ka tashi da azumi, a ce maka ga jana'iza, ka dawo ga wannan wani miskini zo sai ga wannan sun haɗu, shikenan certificate ɗin aljanna ya samu a hannunka. Allah ka samu dace, Allah ka samu aljanna firdausi, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu da muke so a wajenka ya Allah. Allah ka kare mu da kariyarka ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.